Yanzu yanzu labari da ɗumi-ɗuminsa. Zanga-zanga ta ɓarke a ƙasar Rasha. Dubban mutane ne suka gudanar da zanga-zangar adawa a rumfunan zaɓen ƙasar Rasha. Mutanen ne suka hallara a rumfunan zaɓe a faɗin ƙasar ta Rasha a Lahadin nan domin halartar wani abin da 'yan adawar ƙasar suka kira da zanga-zangar lumana, wacce ke nuna adawar da suke yi da sake zaɓen shugaba Vladimir Putin. Tirƙashi, masu sauraron mu, sai ku gyara zama, sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda aka gudanar da wannan zanga-zanga a ƙasar Rasha. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Dubban mutane ne suka hallara a rumfunan zaɓe a faɗin ƙasar Rasha a Lahadin nan domin halartar wani abin da 'yan adawar ƙasar suka kira zanga-zangar lumana, wacce ke nuna adawar da suke yi da sake zaɓen shugaba Vladimir Putin. A wani mataki na nuna adawa da Putin, 'yan adawar ƙasar sun je rumfunan zaɓen su da tsakar ranar Lahadin nan, inda wasunsu suka ɓata takardun zaɓen nasu, wasu kuma suka kada ƙuri'a ga ɗaya daga cikin 'yan takara uku da ke adawa da Vladimir Putin, wanda ake kyautata zaton zai lashe zaɓen da gagarumin rinjaye. Wata mata da bata bayyana sunanta ba, tare da ɓoye fuskarta da zanen tsohon madugun 'yan adawar ƙasar da ya mutu a gidan yari a watan da ya gabata, wato Alexei Navalny, ta ce fatan da suke da ita dai a yanzu kaɗan ce, domin a cewarta dimokuraɗiyyar ƙasar ta kawo ƙarshe. Shi ma dai wani ɗalibi da ya je kaɗa ƙuri'arsa ya shaidawa kafar yaɗa labaran 'yan adawar ƙasar cewa mutane irin shi da ba su amince da tsarin da ake amfani da shi a yanzu a ƙasar ba, kawai su ci gaba da gudanar da rayuwarsu, domin sauyi na iya zuwa kowane lokaci. Dama dai tun a ranar Juma'ar da ta gabata, lokacin da aka fara kada ƙuri'a a zaɓen, mai ɗakin tsohon madugun 'yan adawar ƙasar Alexei Navalny ta buƙaci magoya bayan su su gudanar da zanga-zanga a ranar Lahadin nan da za a kammala jefa ƙuri'a, a wani mataki na nuna adawa da gwamnatin Putin. Sai dai duk da cewa 'yan adawar da suka gudanar da wannan zanga-zangar sun wakilci wani ɗan ƙaramin ɓangare na yawan masu kada ƙuri'a miliyan 114 da ake da su a ƙasar Rasha, ana ganin hakan ba zai hana shugaba Vladimir Putin samun nasarar lashe zaɓen ba. Turƙashi. To masu sauraron mu, wannan shine dalilin da yasa wato zanga-zanga ta ɓarke a ƙasar Rasha. Fata muke Allah maɗaukin sarki ya zaɓa musu shugaba wanda ya kasance shine mafi alkhairi, wanda zai kawo wato tattalin arziki da ci gaba ta kowane fanni a ƙasar. Mun gode da ziyartar tashar mu, muna dakon jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan irin labaran da muke wallafa muku a wannan tasha mai albarka. Bisalam.